Na jiya akwai shugaban majalisar malamai na kowane state, akwai mataimakin shi, sannan akwai sakataren majalisar malamai da kuma mataimakin shi, da kuma dukkan alamomi na dukkan jihohi wanda suka memba ne a wannan majalisa. Sannan
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن، فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله.
16 ko? Ga watan 17 ga watan 9 ko? A miladiya 1995, wanda yake daidai da watan Rabi'u Sani ko? 27 ko? Oh, 23. Hijira 1416 hijiriya kenan. Na tuna a cikin watan nan ko a cikin wannan shekara zuwan Muhammad ya maimaitu da yawa, ba don wani abu ba, don yaɗa kalma ko ɗaga kalma na Ubangiji. Kuma Allah ya taimake mu ya zama mu duka mataimaka juna ne a wajen ɗaga kalma na Ubangiji. Ba musulmin da zai ce shi bai da ko bai cikin masu wannan aiki, sai dai in yake shi musulunci bai dame shi ba, to wannan kuwa don wasu gani suke yi Islam ɗin nan ai su sun gaje shi, ba za su masa aiki ba. Babu kuskuren da ya kai wannan. Ka gaji Islam, ba za ka yi aiki ma Islam ba, sai dai aiki na neman duniya. To duniya tana cikin da ma takan hau maka kai a lokacin da gajiyawa ya same ka, sawa'un tsufa, rashin lafiya. To wannan duk na sa duniya ka kosa da ita, ba inda kake buƙata a lokacin banda lafiya, a inda za ka zama sabon mutum mai nishada, mai jin daɗi, daɗin nan wanda yake abadiyya. To a nan a ce dubara naka ne, tunda ka san an da za a sami jin daɗi abadiyya. Duniya kuma wato ko mai jin daɗin da za ka kosa tun kana da ƙarfi ka ji baka da ƙarfi, kamar yadda muka faɗa, zai yi tsufa ne, zai yi ciwo ne. To duk waɗannan ana masu tuhumar mutuwa, wanda yake lafiyayyen ma bai tsere ba. Babu abin mamaki kamar rayuwa irin na duniya. Kana tuna wani kan ya tsufa, sai kan ya kusa ya tafi, sai ka ga kai da kake gani kana tunan sai ka riga shi. In kuma ka ce wani kai ciwon sannan ba zai warke ba, sai ka ga kai lafiyayyen ka mutu, shi mai ciwon ya warke. Kun ga yadda Allah yake yi da bayinsa, yadda babu wani fahimta da zai zo maka game da mutuwa, sai dai kawai ka bautata ma Allah. To wannan shi a fahimta. Kuma har yanzu addinin musulunci addini ne wanda yake bukatan ana karanta shi a kullum. Karanta shi ɗin nan ba a takarda ba ne, za a karanta shi a gaɓoɓi, za a karanta shi a zuci, za a karanta shi kuma a cikin na aƙida ɗin da akwa da batutuwa, abin da duk ka faɗi ya zama shi ne, abin da ka aikata ya zama shi ne, tunaninka bai saba abin da ke kan gaba da harshe ba, to wannan shi ne musulmi. To in mutum tuna abin nan a harshe na faɗa daban, zuciya na faɗan wani abu daban, gaɓoɓi na aiki daban, kaga mutum ba zai kasu kashi uku ba, kashi ɗaya je aljanna, kashi ɗaya je wuta, ba haka ba ne. In kuwa mun ce haka ne, to ana aka zaɓi munafuki, don munafuki yana bayyana aiki manuwarsa ba mai kyau ba ne. To ya jama'a musulmai, babu abin da yake gare mu sai dai hasara.
In ka ce za ka yaudari wani, ka cuci kanka. Babu wani abu da za mu yi mu sami albarkan juna ya wuce wannan wa'azi da muke yi. Amma in ba wa'azin, babu wani abu, don shi ne karantarwa. Kaga dai a wajen sallah na baka da ƙwaya abin da za ka samu, a wajen naka sallah ba abin da zan samu, haka azumi ka da azumi na, duk waɗannan ayyuka kowa naka yake yi. Amma musulmai suna imfanan juna ta wajen karantarwa. Na fahimci alheri, to wajibi na ne in je in faɗa alherin nan, ɗan uwana musulmai su ma su haskaku da wannan alheri. To haka musulunci yake. A ba tare da mun manta ba, wato kullum wani sai ka ga kana son ya fahimta din, shi ko yana son kai din kuma ka zamo ka ɓace. Sabila da menene? Sabila da Allah ya zo da wannan magana a Alkur'ani. Wato Allah yana nuna cewa su abin da suke nufi, kai ka bar wa'azin ka koma akan addinin su.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
A iyakan buƙatar su kenan, kai mai shiryar wannan ka bar shiriyan ka same su ku zama ƙwace su. Kuma in ka faɗi magana mai kyau, wani ya faɗi mai muni, sai a garwaya, sai a ce duk kai ne ka faɗa. Don menene? Duk nakan ya ɓaci. Yanzu kana duba wani sharhi, wani tafsiri, me yake faɗi? Yana ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin karanta Alqur'ani sai aka ji yana ce la tazarunna alihatakum.
ولا تذرن آلهتكم، وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
To ni nawan wato ba aya ne na Alkur'ani wanda ni nake nema ba, sharhi ne na wata ayar Alkur'ani da wani malami ya faɗa. Abin da yake, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanci sura na Suratul Najm. A cikin karanta suran sai yana zuga su, yana ce la tazarunna alihatakum wa la tazarunna alihatakum. Menene? Yana ce li anna shafa'atahunna la turtaja. Wai sai suka ji Annabi ya ambaci gumakan su, kada a bar su, su ne masu ceto a ranar tashin kiyama. To a nan sai suka tashi suna murna, suka ce Annabi ne ya faɗa. To ka tuna, sharhi ne na tafsiri, wani malami ya shigo da wannan magana don ya garwaye maganan aya da nasa surutun, a rikitar da fahimtar aya ɗin. To wannan shi ne ke faruwa kuke gani a yau. Abin da za ka faɗi daban, sai ka ji mutane suna yawo suna ce ai wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To ta da za ka gane to ɗan yakan zama tarjuman. Kai ɗin nan nan take za ka yi tsaye ka nuna cewa menene hujjar da zai nuna wannan magana an faɗe ta. Ko mai iya karyan mutum, in ka faɗi abin da bai da asali, za ka iya samo masa asali. To don haka ne ni iyaka ina faɗakar da mu mu tafi bauta ma Allah da neman bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu tafi ba tare da waiwaye ba. In kana waiwaye, Sai ka ga an tafi an barka. Don haka ne ina so ku ce Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, أيها السادات الكرام والسيدات، يشرفني أن أقوم بين أيديكم بقول. Wato bayan wannan, ya ku mutane, ina so in gabatar ma mutane nasiha wanda ba yau na fara ta ba, ba kuma sabuwa ba ce, irin ta kullum ɗin, amma kuma wanda Allah ya mantar da shi dole ya manta, wanda Allah bai mantar da shi ba ko da yaushe yana tsare da abu. Tsayawa na a nan a wannan shekara, a wannan wata, a wannan rana, a wannan lokaci wanda yake mai albarka, gaskiya ina cike da farin ciki ganin duk yadda masu son su tarwata sunna Annabi suke biyowa, amma duk da haka ba a rasa Ahlus Sunna ba. Dama kullum shaitan yuhi ba'du menene awliya an kai ko abin nan
يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
To dama kullum suna karantar da juna shashin su ga shashi, amma gurura hanyar rudu. Waɗannan sun zo sun ce abin da za mu yi kai, to mu yi ta sukan maganan fiqhu, don mun riga mun fahimci matsalan fiqhu ita ce mabadi Islami. An ɗebo abin da ke Alkur'ani da hadisi aka kawo kusa, kace to kai ba ka son wannan, domin mun riga mun san hadisi ne da Alkur'ani. Ba mu da wani damuwa a jiki, ba wani ƙarya kuma da za a mana mu ɗin nan mu rude ko mu daina wa'azi. Saura wanda yake kawanta bai tsaya ba shi ne da rabuwa yaya zai yi. Wannan ƙungiyar Izala, wato ƙofar fadowa a wajen ko ta ina ka shiga za ka fado, amma ƙofar sunna sai in ka shigo sai ka ji baka iyawa, a kulle kake. Don menene? In ka ga kamar ƙungiyar Izala, in ka shigo za ka kawo iskancin ka yadda kake so, sai in ka shigo sai ka ga iskancin bai tafiya. Dole ne a maka linzami da hujjoji, ga sunan kamar yadda suke, in ma a Alkur'ani, in ma a hadisi, in ma a littattafai na Ahlus Sunna. To sai ya ga a ce iskancin da yake son bai yiwuwa, sai ka ga yana ƙoƙari ya gudu. In ya fita ɗin nan sai ya fara ce to ai ɗan Izala ba su da ilimi, ɗan Izala ba su fahimta ba, ɗan Izala suna da kuskure. Wannan ba ya damu mu ko kaɗan mu. In kuwa ya dame mu, a ce bai kamata a ce mu ɗin nan masu wa'azi ba ne, in wannan magana ya dame mu. To wannan ƙungiya wanda kowa ya sani, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda yake asaliya, kun sani akwai step 1, akwai Izala wanda take step. Wannan allati kanar markazuha ra'isi fi Jos, Nigeria Shimaliya. To sa'annan ni ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayyuhan Wa muraqabatin lahi, da kiyaye dokokin Allah ta'ala madawai sarki. Wa sibati ala sunna, da kahuwa bisa sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam fil af'ali wal aqwali. A cikin duk aikin da kake yi, ka tabbatar kan sunna kake. Batutuwa da kake yi, ka tabbatar sunna kake. Wal amali bima ta'allamna min alqur'ani, mu yi aiki da abin da muka karanta daga Alqur'ani da hadisi wa kutubi ahli sunna al-fuqaha, da littattafan ahli sunna waɗanda suka kara bayyana mana yadda sunna take. Kuma a nan ilamu, ku sani ya ku mutane, annal ilma bila amalin jununun wal amalu bila ilmin la yakun. Ku sani alal hakika aiki ba ba da ilimi ba ba yiwuwa. Aiki ilimi kuma ba tare da aiki da shi ba ba hauka ne. Don haka wajtanibul fiska wal isyana wal ghibata. Ku yi ƙoƙari ku yi nesa da duk wani aiki na fasikanci, wal isyanu da sako, wal ghiba da raɗa, wasu babu da zage-zagen da ba su da asali, wal kadhib da ƙarya wanda bayi da asali, wal buhtan da narka ƙarya wanda ba a yi shi ba a je a faɗe shi, wal ifki wan namima da kuma annamimanci da ifki. Ifki shine uban ƙarya. Kuna samun ashabul ifki ko kuma ayatul ifk a cikin Alkur'ani. Abinda ake kira ifk, ka faɗi magana kawai da nufin ɓata mutum kawai, ba ruwanka shin ya faru ko bai faru ba, kamar yadda aka yi ma Aisha. Shi yasa aka kira su ashabul ifki. Suka ce Aisha alayhi salam, sai suka ce abin nan radiyallahu anha, sai suka ce ita ai ta yi zina. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To ku ji yadda ifki yake yi, ka faɗi magana wanda ba ka da hujjanka ba asali, iyaka ana so ne a ɓaci addinin Musulunci, ana so a ɓaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ana son a ɓaci ita Aisha ummul mu'minin. Don haka ba a ji tsoron faɗan wannan magana ba. To a nan in baka fahimci ne ifko ba, shine faɗin magana wanda ka san asali a kare ba. To mu yanzu mun ga mutane sun fita addini, sun zamo aikin su soke addini. Littafin kira su shine iska, su kawo karere da buhuta, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. A jiya muka ji wani iski da wani buhuta, wai an ce shugaban malamai na Kano State wai ya ce in mutum ya yi alwala bai ɗaura anniyan da'a da Ismaila Idris ba, bai da sallah. To, kaga wannan shi ne ake kira iskwal buhutar. To duk wani magana mai kama da irin wannan isko wal buhutar. Amma wannan ba a yin sa dai jin haushin addini ne, ba wai wani abu ba. Ba haushin da suke ji ba. Inda baya wa'azi, kada ku yi tsammanin za su faɗa masa wannan. To amma tun da yana wa'azi, yana ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ga yadda za a yi, to dole ne a cikin abin da an kaɓaci annabawa a ɗauki rabuwan a yaɓa masa. Allah ya tsare mu. Wa takabbur wal hasad yana daga cikin abubuwa wanda kullum musulmi in ya ji wannan ya nisanci girman kai, ya nisanci hasada.
Kufri arba'atu arkani, kafirci yana da rukunai guda huɗu. Kaga rukunan nan, wahiya ita ce alkibru wal hasadu wal ghadabu wal shahwa. Wa'innan su ne arkanul kufri. Kun sani mun karanta arkanul islam, to amma mun karanta arkanul kufri su ne ba mu haddace su ba. To arkanul kufri ga sunan guda huɗu: girman kai, hasada, fushi, sha'awa. To kowanne ka ji yadda hukuncinsa yake. Falkibra, mutum mai girman kai, yamna ul da ba yadda zai kuwa da kai da shi in dai yana da girman kai, don girman kai yana hana miƙa wuya. Wal hasadu, sai kuma hasada, shi kuma hasada yamna'u qubulan nasihati wa badhiha. Mai hasada duk nasihan duniyar nan da ka masa ba zai karɓa ba, shi kuma har abada ba zai je yayi nasiha irin na addini ba. Don haka aka ce hasada da'un dawiyun, ciwo ne wanda bai da magani. Iyaka fatan mutum kada ciwon kawai ya kama shi. In ciwon ya kama shi to mai dema, wato ma'anan mai dema shi ne ajali, da shi za a mutu. Wal ghadabu, hushi kuma yamna'ul adla. In mutum mai hushi ne har abada a maganansa ba zai yi adalci ba, sai dole ne kawai a zalunci mai gaskiya. Don haka ne in ka ga mutum mai jin haushinka, in dai an ce ya ba da labarinka, to har abada ba za ka ji magana mai daɗi a jiki ba. Yanzu ku gani tun da muka fara karatu na wannan wa'azi a ƙungiyar nan, in ka je ka sami basan dame ɗaya ka tambaye shi Ismaila zai ya yi wani abu mai kyau kuwa, sai ya ce bai yi komai ba, sai dai kawai ya gaba mutane da ya yi. Bai iya fahimtar an yi wani abu, ko ma fahimtar cewa in ka zo ka tsaya ka ce ma mutane ku yi karatu, karatun nan zai taimake ku ku fahimci addinin ku. To wannan kawai sun kafa da yake a duniya, ka yi magana, ka yi taimako, ka yi wasiya ma musulmai. To amma me ya malamai ba su faɗa a nan ƙungiyar ba? Amma a yanzu in ka tambayi basar dama me ya malaman nan suka yi, sai sai gaba ɗayan su kawai suna bautar Ismaila Idris ne. To kaga wannan kana tsammanin zai dawo hanya? To wannan shine ake kira fushi. Sai kuma sha'awa, ita kuma sha'awa tamna'u tafarruqa lil ibadati. Sha'awa tana hana ka sakewa ka bautata ma Allah. To waɗannan su ne arkanul kufri, su ga sunan arba'a. Shi ne muka ce alkibro wal hasadu wal shawa wal ghadab. Arkanul kufri kenan, wannan shine rukunai na kafirci. Biduni inhidami hadhihi al-arkani, ba tare da mutum ya rushe waɗannan rukunan ba, la yakunu al-insanu sahihul iman, bai yiwuwa mutum ya zamo imaninsa ingantacce sai in ya rushe waɗannan guda huɗu. Wastaghfiru ta'at Allah, ku yawaita da'a ma Allah Malikul Ghaffar, shine Ubangiji mai gafara. Wa su'alul jannati, ko da yaushe ku roki Allah ya ba mu aljanna. Wal isti'azatu minan nar, ko da yaushe mu nemi Allah ya tsare mu daga wuta. Wal i'radi anil murjifin, kuma har yanzu mu kauda kai barin ɗan kwarmoto. Ɗan kwarmoto su ne wannan kaje yana magana a nan, wannan yana faɗan wata daban, wannan yana ce a ai kai baka iya sharri ba, ai kaza kaza aka yi, ai kaza kaza ake yi, ai kaza kaza. To, ƙungiyar Izala ba tana wa'azi a cikin ɗaki a kulle ba ne, ba tana wa'azi a cikin kwalba ba ne, balle a ce ba a ji abin da take faɗi. Domin haka kai ɗin nan sai aka zo aka kawo maka cewa a ai yau an ce mun kai sallama biyu kai kafiri ne. Ya shi ke ɗan shi kwa ya nauta, sai ba je ya fara wannan ma ya nauta, wanda yake magana an faɗe ta ne da nufin kawai a ɓaci mutane gaba ɗaya. Iyaka wanda yake maka al'ummomi suna da mazahib daban-daban, ba zai yi ka ce a karya ne ba. Mun samu ma mutum guda yana da masaba biyu, shine Imamu na Shafi'i, yana da masaba Hadari, yana da masaba Badawi. Don haka ne a nan in an ce maka wannan masaban Shafi'i ne, ba shi ne an ce maka in ka yi shi kafiri ne ba, a'a, ka yi shi ba masaban ka ba, kawai ka yi wani abu ba masaban ka ba. Na taɓa zuwa wata ƙasa, to abinda nake tuma a ƙasan suna cin doki. To sai na damu. To da na je hotel zan ci abinci, sai na tambaye su akwai naman doki? Sai wannan mai bani abincin sai kai dariya. Sai wani can ya tambaya me yau? Sai ta ce wai yana tambayar naman doki. Sai ya ce, a ni daga ina nake? In za a dafa naman doki a hotel ɗin nan, sai an sanar gidan rediyo, manyan mutane su taru don cin nama. Yau da common person duk miyan sayarwa a yanka doki. To, na taɓa da taɓewa wani mutum, ban san mutumin wani iri ba, farin mutum a Zaria da aka yi layya sai yanka doki. A nan Zaria ba wani wuri ba. Lokacin malam na iya yana da rai. Sai yanko nama ya kawo ma malam na iya. Sai malam na iya ya ce a'a, wannan doki a wajen ku ne yake halal, mu a wajen mu ba halal ba ne. Don mu a nan Malikawa ne. To sai ya faɗi waɗannan matsabar su. Ko Zaidiya yake? To, yake ku Zaidiya ne. Wannan halal ne a wajen ku a gurgudun fassarar ku. Mu kuma haram ne a wajen mu a gurgudun fassarar mu a Malikiya. To, wannan mutane wa ba tsoron afka ma wannan. To, yanzu tun da yake kowane mazhaba za mu riƙe, to yanzu sai mu ga masu yanka dawakai kuma yanzu a ƙasar nan suna cin abinci. A kullum mutum in ya zo ya kama maka magana, ga shi yanzu ƙarya ya zamo yanzu ita ce abin jawo hankalin mutane. Wato ayoyin Alkur'ani ana son a rusa su da manyan karere. A ko da yaushe la taqbalu kalaman min fasikin.
In mutum fasiki ya ga yana maka magana, ba take za ka karɓa ba, don kuwa Allah ya ce in ja kun na bai ka bayyana.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ta don haka Allah ya ce kada ku riƙe kawai, ku nemi bayani a kai. Kowa yana da tarihi yadda masu hasada suka yi a zamanin Imamu na Maliki. Masu hasada abin da suka yi, suka yi rubuta, kowa sai ya yi Muwatta a kan cewa sun ji khalifa ya ce za a rubuta Muwatta da ruwan zinariya rataya a ɗakin Ka'aba. Sai kowane mutum zai je yana rubuta shi ma Muwatta ne. Aka rubuta muwaɗa'o'i masu yawa. Ba abin da ya jawo wannan hasada ne, ana hasada ne. Hasada nan da Muwatta Malik kama kunna nara da yau ma. Yanzu yau ka duba, tun da aka kafa ƙungiyar Izala sai kungiyoyi suka yi ta fitowa daban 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 daban. Sun ga wata ƙungiya ta fito ta yi farin jini, a sai dama bacci su je yi. Kuma har yanzu ba ma sauran ƙungiyar ba, wato ita ƙungiyar Izala da jam'iyya ce li izalati bi anwa'in min al-aqidati. Sai shi kenan kowa sai ya ɗauki rigan Izala ya yafa, amma a nan fa shi Shi'a ne. Ya ɗauki rigan ƙungiya ya yafa, amma fa shi dan ɗariƙa ne. Ya ɗauki rigan ƙungiya ya yafa, amma shi mai bauta ne na watanni. To a nan wato sai ka ga ya ce shi ma idan Izala ne. Wasu ila Maliku min kasrati muwaddati, sai aka zo aka tambayi Imamu na Maliki, me kace yau littafan ku sun canza sun zama kowanne Muwatta? Fa ajaba, sai ya amsa bi kauli da batunsa, kada ku damu, ma kana lillahi yattasil wa ma kana li ghairihi yanfasil. Yace kowane Muwatta wanda aka yi shi don Allah to zai sami ittisali. Menene ittisali? Zai sadu da bukatan da aka yi shi domin sa. Amma duk muwaɗan da aka yi shi ba don Allah ba, gaba ɗaya zai yanke, ba zai sadu da burinsa ba. To amma yanzu in an kallafa wani ya zama ya samo Muwatta ɗaya banda Muwatta Malik, bai iya samowa, ba ma zai gan shi ba, don afkar bai da albarka. To falyakun jawabuna hakaza, amsa mu ya zama irin amsan Imamu na Malik. Za ka je ka sami wasu ɗan ɗari ko a Katsina ɗan Shi'a su ce su ma Izala ne. Haka in ka je Kaduna, haka in ka je wurare daban-daban. Amma sun fi su saki rigan Izala ɗin, sun makale a jiki. Inda da gaske su malamai ne, da gaske suna da ilimi, su kuma da sun yi ƙungiya ta su mai wannan suna. Su yi musayan mai wannan sunan, su yi nasu daban. To amma mutum bai ce ba ka son wani amma kana son iliminsa. Ni dai na sani Jama'a ce Zalatin Biɗa, ni ne na ajiye sunan ba tare da na shawarci kowa a kayi ba. Kuma lokacin da aka yi yankin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya aiko Lawal Abubakar da kalman a ƙara da Iqamatus Sunna. To a nan tun da sun ce su malamai ne, Kunya. Ba su iya yi su ce sun iya. Wa kad talata kullu muwaɗɗai siwa Muwaɗɗa Maliki. Kaga duk kowane Muwaɗɗa sun lalace, sai dai Muwaɗɗa Maliki dai. Kuma har yanzu kada ku manta, masu ce ba ruwansu da Imamu na Maliki. Wato kamin kowane hadisi a tara shi, an fara da Muwaɗɗa Maliki. Kamin Buhari, kamin Muslim, kamin kowane littafi na hadisi, Muwaɗɗa Maliki ya riga. Kuma duk waɗanda suka wallafa su Muwaɗɗa da su abin nan, a sunan ɗin nan da siha, ba su fa zama almajiran Maliki ba, ba su kai ba. Almajirai ne na almajiran Imamu na Maliki. Wato an wallafa Muwaɗɗa gabanin sahihai ne, gabanin suna. To don haka ne a nan mutane wannan mufassira na kawai na baku, ba na tashi ne yau da niyyar zan yi wa'azi ba, ko da yake na tashi yau ina jin jikina yana da nauyi. Don haka ban son ci gaba, ina son in tsaya a nan in ce astaghfirullah li wa lakum.